Ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun tsaya kan babul maf'ul bihi, wanda shine babi na farko daga cikin al-mansubat min al-asma. A mansubi na biyu daga cikin al-mansubat shine al-masdar. Shine darasi na biyu daga ƙarƙashin ainihin babubukan al-mansubat. Allah ya masa rahama ya ce babul masdar, babin da yake bayani akan masdar. Idan an ce al-masdar, ana nufin wato kamar root of word ko basic of word, wato asalin kalma. Wato misali a Hausa, idan na ce ya yi bacci, yana yin bacci, i bacci. Waɗannan sigogin guda uku gabaki ɗayansu ayyuka ne. Ya yi bacci, kaga ɗazu kenan. Yana bacci, kaga yanzu kenan. I bacci, kaga umarni kenan. To wannan aiki ne. To shi kansa baccin wannan shine masdar. Ya yi bacci, yana bacci, bacci. Bacci ɗin kansa wannan masdar. Idan muka kula da kalmar ya yi bacci, yana bacci, i bacci, wannan aiki ne. Amma idan na ce maka bacci, wannan suna ne na aikata aikin. Ba a aikata komai ba kuma ba a nema a aikata komai ba. Ba shi da alaƙa da ɗazu ko yanzu ko anjima. Har yanzu bai zama aiki ba, a'a, suna ne na aikata aikin. Don haka bacci suna ne a yanzu, ba aiki ba ne. Ta hanyar la'akari da bai faru ba a waje. Bai faru ba a waje, samamme ne a cikin ƙwaƙwalwa. Wannan shine ma'anar masdar. In an ce masdar, shine tushen kalma. In an ce masdar, shine sunan aikin da za a aikata kafin a aikata shi. Wannan kenan. Haka idan na zo na ce dariya, misali ya yi dariya, yana dariya, i dariya, wannan duk ayyuka ne. Amma in na ce dariya, to wannan masdar ne, asalin kalmar ne. Na kawo wannan ne min babi taqrib. Masdar suna ne mansubi. Wato abin da ake nufi da suna ne mansubi, ana nufin suna ne da yake ɗauke da fataha a ƙarshensa masalan, ko wani abu da yake wakiltarta. Alladhi yaji'u thalithan fi tasrifil fi'l, wanda shi ne yake zuwa na uku a cikin sarfin fi'ili. Ma'ana idan ka yi wa fi'ili sarf, ka jujjuya shi daga fi'ili madi zuwa mudari'i, to masdar ne na uku. Ba sa la'akari da fi'ilu amrin. Qara'a yaqra'u qira'atan, jalasa yajlisu julusan, wa hakaza. Nahwu daraba yadribu darban. Daraba yadribu, kaga darban, duka, kaga masdar ne. Allah ya masa rahama ya ce wa huwa qisman, masdar kaso biyu ne. Akwai lafziyun, akwai ma'anawi. Lafziyun, akwai ma'anawi. Fa in wafaqa lafzuhu lafza fi'lihi fa huwa lafzi. Idan lafazin masdar ɗin ya zo daidai da lafazin fi'ilinsa, to ya zama masdarun lafzi. Nahawu misalin qataltuhu qatlan, qataltuhu aqtuluhu qatlan. Kaga kalmar qatlan masdar ne na qatala, kuma lafazin su ɗaya ne. To wannan shine al-masdarul lafzi. Kamar jalasa yajlisu julusan, fataha yaftahu fathan, qara'a yaqra'u qira'atan, kataba yaktubu kitabatan. Kaga wannan duk masdar ne lafzi, saboda masdar ɗin yayi muwafaqa, ya zo daidai da lafazin ainihin fi'ilinsa. Wa in wafaqa ma'ana fi'lihi duna lafzihi fa huwa ma'nawi. Idan kuma masdar ɗin ya zo daidai da ma'anar fi'ilin ba tare da ya zo daidai da ma'anar lafazin ba, wannan shi ake kira da suna masdarun ma'nawi. Nahu misalin ka ce jalastu, na zauna, qu'udan, zama. Za mu ga kalmar qu'udan masdar ne na qa'ada yaq'udu, amma kuma sai zo a matsayin ainihin ya zo a kaso da uku. Zan iya cewa jalasa yajlisu, maimakon ce julusan sai in kawo wata kalma da take zuwa da ma'anar jalasa ɗin, ma'anar julus ɗin, sai in ce qu'udan. Qa'ada yaq'udu qu'udan. Wannan shine al-masdarul ma'nawi, domin kalmar qa'ada ma'anar ta daidai take da ta jalasa. Qu'ud daidai yake da julus. To wannan shine al-masdarul ma'nawi, in kawo wata kalma a matsayin masdar a madadin me fi'ilin da asalin fi'il, wato ma'anar da asalin fi'ilin ya zo, wallahu a'lam. Jalastu qu'udan wa qumtu wuqufan. Za mu ga qama yaqumu, masdar ɗinsa shine qiyaman, sai dai qiyaman yana zuwa daidai da ma'anar.